Kun san can wajen tafkin Chadi ba so guda ba, ba so biyu ba, kuma suna nan da makamman da mutanen soja sun kai soja 500,000 da annan nasu na jaffata. Duka wannan bai kai ba mu yi hankali mu san da akwai lauje cikin naɗi. Shi yasa wannan fitina ba ta sauya ba ne. Tun da waɗanda sun ka kata suna nan, mutane ne da ra'ayi da ya sauya. Dawa ke hitowa ya gaya ma 'yan ƙasa yadda take?
Babu.
Tun da mun ka zo ai yanzu hitowa muka yi mu gaya musu wane da wane su ne a bayan wannan abin, kuma ku yi hattara. Shi yasa muke gayi. Wanda duk mun ka san yana da hannu ciki, in ba mu gaya ma 'yan ƙasa ba, mun ci amana su.
Sosai sosai.
Shi yasa muke hitowa kullum muna gayi. Kuma gayin ga da muke yi ba dan sheri ba ne. Shi Allah yana saman mu, yana ƙasan mu, yana ko ina. Ya san abin da muke gayi, ya san abin da kake gayi, ya san abin da suke gayi. Kuma shi zai sakamako in sheri ne ko ƙazahi ne mun kai ma wani. Ba zancen ƙazahi ne ba. Kenan wannan harin da an ka kawo, mun daɗe muna biye-biye da shi. Tun watan Abril na shekara 2025 sun ka fara wannan tsarin. Sun ka taso da wata makwabciyar ƙasa ta kusan Burkina, sun ka kawo makamai da yawa da yawa, sun ka ba waɗannan sojan haya. Mu sojan haya muke ce musu, tunda kaga ba yaƙin incin kai ba ne suke, ba yaƙin addini ba ne suke, yaƙin bindiga daɗi ne suke yi. Sun ka musu wata na Abril 26 zuwa 28, sun ka raba musu makamai wannan. Wannan lokaci na hito na yi zancen.
Sosai sosai.
Sai dai mutane mantuwa gare su. Makaman nan da an ka ba su na kamuna hari ne. Shi a cikin wannan lokaci kaga sun so su kawo wani hari da an ka tsaida su nan na Maro. Wannan duk yana cikin tsarin.
Cikin tsarin su.
Umarni ne abba su jira a basu ba, da sun kaga sun samu makamai da yawa da kayan aiki da an ka musu, da ni gaya ma, da an ka raba musu 26 zuwa 28 na watan Abril.